Yawa. Idris Ɓamɓarewa, ya kuke kallon wato hijirar 'yan dambe daga wani wuri zuwa wani 'yan dambe? A matsayin ku na masu gidajen dambe, kuna kallon wannan abun a matsayin ci gaba ko kuma a wajen ku ƙalubale ne, kamar yadda muka ji wasu daga cikin wato irin shugabannin waɗanda aka bari in zaka ji cewa suna nuna rashin jin daɗin su kai tsaye ko kuma akasin haka? A wajen masu gidajen dambe, ya ku kuke ɗaukar wannan wato hijirar ɗan dambe?
To, ka san masu gidajen dambe sun bambanta. Ka san Hausawa suka ce kowa a garin shi sarki ne. Kaman akwai ɗan damben da ya koma arewa, wanda yake kudu ya koma arewa, shine Dogon Aleka da kuma shi dogon wannan Bahagon Mai Bulala. Duk wayannan talauci ta sassa su. Saboda suna tunanin inda suke dambe ba sa samun kuɗi. Kuma suna ganin in suka koma wannan wurin da su samu. To ka san ita duniya, arziki yana gudu kana bin shi ne. In Allah ya ga inda zaka samu, sai ka saya wurin.
Kamar yadda Zazu yake nan aka daga kudu, daga arewa ya koma kudu ake kuma ya riƙe wajen.
To Yanzu kaga Zazu ya bar arewa ya koma kudu, kuma nan ta mai daidai. Haka Dogo Aleka yana kudu ya koma arewa, nan ma ta mai daidai. Shi Bago Mai Bulala yana Gurmaɗa ya koma kudu, ya koma kudu, nan ma ta mai daidai. To amma abu ɗaya ce zai kashe su. Duk ɗan damben Najeriya idan zai ci amana ba zai kai labari ba. Yau ƙungiya ka ce ma ƙungiya za ka mata dambe ta tura ma kuɗi ko kuɗin mota ne a yanayin da ake ciki, ka ki zuwa, wannan zai lalata ka. Kuma duka daga Dogon Alekan har Bahagon Mai Bulala duk maciya amana ne, dukkan su maciya amana ne.
Wasu za su ce ila dan kai sun ma laifi ne, ila ɓangaren
Ba batun wannan ba ne, ni zan iya fariya a Najeriya ba ƙungiyar da take ba da dambe kuɗin da nake bata. Zan yi jinga da kai kuma zan sama damben gasa. Ni ina harkar dambe ne ba don in samu kuɗi ba, don ra'ayina ne. Kuma muna yi ne saboda mu iya zama da mutane, kuma komai da lokaci. Ni ba Fulatani ne, ban gaji dambe ba, amma Allah ya yi zan yi, kuma Allah ya yi ba iya adadin lokacin da zan yi har in bari. Kuma alhamdulillah ko yanzu na bar dambe na kai shekara 20 da wani abu yana yi, kuma na gode Allah.
Umar, ya kuke ji to ku idan a matsayin ku na ciyamomi, idan mutum ya koma, tunda kun gane cewa makasudi ko kuma dalilin da yasa suke irin wannan hijirar, me kuke yi na ganin cewa kun cika musu burin su na kila can rabon su yake ko kuma ai aka san hakan? Me kuke yi ku a matsayin ku na shugaban na ganin cewa eh wannan sun yi suna a wajen ko kuma sun wuce ma wani ɓangare waɗanda suke cika baki cewa ai dama su ba wasu ba ne ba, kila sun zama wani abu?
Mu kungiyoyi ba mu da wani abu da za mu ba da gudunmawa a kai. Supporter su suke ba da gudunmawa. Saboda su supporter dama mutumin da ke arewa Allah Allah yake yi gidan shi ta yi kyau. Wanda yake kudu yana Allah Allah gidan shi ta yi kyau. Su suke musu alheri. Duk wani mai gidan dambe yana takama da wanda ke alheri. Yau dan kallo in zai zo ya min alheri a gidana shi nake so. Wanda ba zai min alheri ba ni ba na son shi.
Kenan magana da ake cewa wani lokaci ma kuke bushewa 'yan dambe kunne ko kuke ba su shawarar su canza sheka ba gaskiya ba ne?
Mu ba ma ba dan dambe shawara. Wahalan kamar za ta kore kai inda kake. Ai mu ba mu taba gaya wa dan dambe ga abin da za ka yi ba. Ni daga gani nan wurin yanzu a ƙungiyoyin dambe za ka ji wannan sapotan kudu ne, wannan na arewa ne, wannan gurma. Ni ban da alkibla. Abin da nake so ko kai yaron dan dambe ne ka buga ka sumar, a buge ka gobe ka yi. Na fi son dan dambe mai yau da kullum. A yanzu a wannan iska mai hurawa na yi yan dambe kala kala sama da shekara 25, amma ba taba ganin yan damben da suka burge ni kamar mutum biyun nan ba, Ramadan da wannan autan na Aisha. Tun da autan na Aisha ya zo garin nan kullum sai ya tube kuma kullum ya yi dambe. Haka kuma Ramadan ya zo ya wata ɗaya a Maraba, kullum ya tube kuma kullum sai ya yi dambe. To shine dan dambe. Sai kuma akwai wani wanda ba zan iya mantawa da shi ba, Isiya Dan Dume. Shi ma ya irin wannan damben a gefen kudu. Lokacin da Isiya Dan Dume yake dambe a rana ɗaya zai dambe biyu uku bai dame shi ba. Saboda haka muna fariya da wannan damben. Amma dan damben da zai dambe yau gobe jibi bai yi ba, ya yi dambe a sati so biyu ko ran Asabar da Ladi kawai ka yi dambe, ban ɗaukan ka dan dambe. Amma wanda na ɗauka dan dambe da daɗi da wahala zai yi dambe shine dan dambe. Saboda haka arewa yanzu tun Najeriya babu dan dambe kamar Ramadan. Ko kana son Ramadan ko baka san shi babu. A gurma da yanzu a yanzu babu kamar auta Aisha.
A matasa ko kuma hajjar sun da ka sake wasu mai tafasa.
Duk wani Mai Takwasara ai dambe ta bar shi.
Ya bar dambe ko mata bashi.
Dambe ta bar shi.
Amma na ganin har yanzu yana da masoya.
Yana da masoya.
Mu leƙa kudu ka a ce
Abin da ya sa Mai Takwasara yake da masoya, yana da biyayya. Idan kana da biyayya a dambe, tun na babba da kai na gaba da kai zai ce bari, zaka bari, zaka yi masoya.
To mu koma kudu.
To a gefen kudu, yan damben da suka yi hazaƙa shine na gaya mai wannan Isiya ɗan Dimin. Yanzu kaga kamar su Alin ba ta isan ka. Yanzu ne yake lokacin shi. Su Ebola duk yanzu ne ya kamata su yi lokacin su. Su Bagon ɗan Kanawa yanzu ne ya kamata su mori dambe. Amma kaga duk sun bari. Kuma babu abin da ya kawo wannan abin, rotsewa. Saboda mun hira da Bagon ɗan Kanawa, yana gaya min cewa mahaifiyar shi ta tana shi. Ƙarya ne, tsoro ne. Ai duk cikinmu nan ba wanda mahaifiyar ta ce je kai wannan sana'a.
Ko amma kuma ai akan takan ba sukan ba da shawara ko a lokacin.
To shawara kam ka ba da haƙuri ka kyautata mata. Idan kana da mahaifi ka kyautata mai. In ya ga sana'ar da kake ba daidai ba, ki haƙuri, Allah zai canza min. Ki sallah ki min addu'a, Allah ya canza min.
Musamman masu da ba shaye-shaye aka san suna yi ba lokacin.
Kuma Bago na Gana bai shaye-shaye. Ebola duk wannan lokacin arzikinsu ne a dambe ya zo kuma suka jaye. To ka bar dambe baka yi aure ba, baka gina gida ba. Ka je ka bar dambe kuma lokacin da ya karhin ka nan. Baka yi aure ba, balantana ce ka aihu ɗaya biyu, karhin ka ya ƙare. Yau in Ali Kanin Bello ya bar dambe ko Autar ɗan Bunza ko ɗan Aliyu, wannan sun mori dambe, sun gina gida. Dogo Mai Takwasara ya gina gida, ya aure, yana da mata huɗu ko zuwa uku. Duk wannan in sun bar dambe, ni aure na asari na, ni ban ce sarin wani ba, sun yi daidai. Amma duk mutumin da bai aure ba, baka gina gida ba, kana matashi, kana ji da karhin ka, karhin ka bai kare ba, ka ce ka bar dambe, baka taimaka wa kanka ba.
Mun gode.
Mun gode.
Wasa yaro wasa in ka kira jikin ka ya girma. Baba ya Jiya na ga wannan ƙarfi da kai da na Aisha mai ƙarfi. Duk damben da an kai ban tsaya ba sai da alka mana ya kira ni. Ya kai ni dai ya ce da ya kai kallon dambe. Na ga ƙarfe ba ya ce ba ƙarfe komi da kai da na Aisha mai ƙarfi. Wannan ya gagara, wannan ya gagara ƙarfe. Amma dambe bai har yanzu dambe bai yi kisa ba. An yi ɗaya an ƙara yi kuma an ƙara yi ya kai uku. Amma na huɗu ga kan babu gano ba ya sai da wata ne. Mai sa maza rugawa yana da ɗan shi ma. Allah ta duniya ba fiya na nuna sa maza su koma ‘yan mata. Alfadari mai ƙashin kuɗi na Alhaji Shehu. Babban Ogabos. Kai Allah ko Abubakar ɗan mutanen Gwandu. Mai ba mu kuɗi ba mu san shi ba hannu ya kai Abubakar ɗan mutanen Gwandu. Alhajin Allah na yaba ya birge ni. Kamar na samu ba. Shagon fatalwa da wuri hannunka. Daure abu ya yan kallo na nuna gulabura ba baki. Haka. Allahu akbar garbu. Kai na ya ba zan Allahu akbar gaba mai ƙarfi. Na ga ya maka goba. Alade ana yi sai gaskiya gaskiya dokin ƙarfe. Haba na sarki dan Isa. Haba na sarki dan Isa. Ƙarya yaro ya sa da ba iya kama ba ba bala Alhaji Tanko da ranka na gida.
Dawo da Ramadan. A dawo da Ramadan.
Gaskiya yana ɗaurewa.
A dawo da shi.
Maza da rugawa. Kai da alƙa buloki.